Waɗanda za a yi wa sallama ɗin fa sun kasance ‘yan bida'a ne. Ah, to ɗan bida'a ai musulmi ne, za ka yi masa sallama. Ko mutum ɗan bida'a ne, kai kana Ahlus sunna, za ka yi masa sallama. Kuma idan ɗan bida'a ya maka sallama kuma za ka ansa wa alaikum salam. Za ka yi masa. Me gaskiyar cewa duk wanda aka yi wa sallama idan bai ansa ba mala'ikun rahama za su ansa? Eh, hadisi ya nuna haka. Manzo Allah ce duk wanda kai wa sallama idan yake ansawa, to waɗanda suka fi shi alheri za su ansa maka, wato mala'ikun rahama kenan. Wannan na tambayar cewa lokacin kuruciyarsa da yayi sakaci da sallah, to yanzu duk lokacin da ya tuna sai ya riƙa jin ba daɗi, ya zai yi? Abin da zaka yi shine yawaita istighfari da kuma yawaita sallolin nafila, amma ba a cewa sai ka rama waɗancan sallolin da ka bari a baya. Zance mafi inganci, ba a rama su tun da lokacin su ya wuce. Na sha faɗa mana cewa ita sallah abu guda biyu ke haɗuwa tattare da ita. Abu na farko, ayyukan sallah. Ayyukan sallah kamar karatu, tsayuwa, ruku'i, sujada, karatun tahiya da sauransu. Abu na biyu, wanzar da su a cikin ƙayyadajjen lokaci. Kaga idan ka yi waɗannan ayyuka a lokacin da ba shi shari'a ta ƙayyade ba, ba su yi ba. Idan kuma ga lokacin ya zo kuma baka yi waɗannan ayyukan ba, haka sallah ba ta samu ba. A sai dole abu guda biyu ke gina sallah: yin ayyukan, sannan ya zanto an wanzar da su a cikin lokaci ƙayyadajje, tunda Allah ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Duk mutumin da ya bari har lokaci ya fice bai sallah ba, to kenan in dai ya yi hakan ne da ganganci, yanzu daga baya ko ya yi, ai ba a lokacin da shari'a ta ce ba ne ba, dan me ya kai ta wani lokaci da ba shi shari'a ta ce ba? Amma idan mai bacci ne, kaga shi yana da hadisi da yake magana a kansa, duk lokacin da ya farka shine lokacin sallar gaba da shi. Idan mai mantuwa ne, kaga yana da hadisi da yake magana a kansa, duk lokacin da ya tuna shine lokacin ta game da shi. Amma mutumin da haka kawai ba barci ba, ba mantuwa ba, bisa ganganci ya batta, to shi kan ko yayi ta wannan sallar tasa ba ta yi ba. Da haka babban abin da zai warware masa matsalarsa tsakaninsa da mahaliccinsa shine a samu tuba ta gaske. Jin ba daɗi idan ka tuna wannan abin, wannan yana ɗaya daga cikin alama na karɓar tuba. Ka riƙa jin ba daɗi wannan abin da ka yi, to alama ce da ke sa a karɓi tubanka kenan, a yafe ma wannan kuskuren da ka yi. Sannan manzon Allah ya nuna mana, tsira da mace tabbata gare shi, a cikin hadisai sahihai cewa salloli na nafila da mutum zai rinka yi na daga cikin amfanin su cike gibin da aka samu na farilla. Duk mutumin da ya sami gibi a cikin sallolinsa na farilla, to akan cike ne a sakamakon nafilfili da yake yi. Da haka dai wannan shine. Yana cewa meye hukuncin wanda idan malami ya mika musu hannu su gaisa sai su ki? Wannan ba daidai ba ne ba, tunda annabi na mika wa sahabbansa hannu su gaisa, kuma su ma suna ba shi hannu su gaisa. Da haka duk wani fifiko da ake gani tsakanin malami da almajirinsa, yiwa akwai wannan ko wanda ya fi wannan tsakanin annabi da sahabbansa. In kuma da fifikon na hana a yi hannu da mutum, to da sahabbai ba su rinka yin hannu da annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka dai mu ɗauki yanayin rayuwa ta annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa yana da matuƙar muhimmanci cikin abin da yake na aƙida da kuma abin da yake na ibada da abin da yake na mu'amala da abin da yake na akhlaq, ɗabi'u da halayya ta gari, da yanayin zamantakewa na annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin shi da sahabbansa. Wannan ba ƙaramin rabauta ba ne ba mu zamanto haka tsakaninmu da junanmu, tsakaninmu da iyalanmu, da malamanmu, da shugabanninmu. Waɗansu suna ganin kamar bayar da hannu ga mutum kamar ba a girmama shi ba, ko alama bayar da hannu akwai yanayin da zaka bayar da hannu ya zanto cewa ya ƙunshi rashin girmamawa, akwai yadda zaka kuma ya zama girmamawa. Al'asul dai wajen bayar da hannu baya nuna rashin girmamawa, amma yanayin yadda ka karɓi hannun mutum da yanayin yadda kuka gaisa, a nan cikin ne girmamawa take. Girmamawa wani abu ne a zuci, ko sannan tasirin abin na bayyana akan gabbai idan girmamawa ta zama ta gaske wadda babu nifaka a cikinta. Dan haka dai bayar da hannu a gaisa baya nuna cewa baka mutunta mutum ba ko baka ga girmansa ba. Haka ya kamata mu yi Tsakaninmu da malamanmu, tsakaninmu da sirikanmu ko ‘ya'yanmu ko iyayenmu. Me yasa malaman sunna ba sa rawani sai malaman bid'a ne suke rawani? Eh, sai ka je ka samu malaman sunna ɗin ka tambaye su. Amma ni in zan yi magana a madadin su, abin da zan ce shine shi rawani yana daga cikin aiki ne na annabi, baya cikin umarninsa. Na sha faɗa mana a wurin karatu cewa akan ɗauki wajabci ko mustahabbanci ƙarƙashin umarni. Idan annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, wannan sallu kama ra'aytumuni usalli menene? Umarni ne. Wannan umarni na menene? Na wajabci. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallu qabla salatil maghribi, sallu qabla salatil maghribi, a ƙarshe ce liman sha'a, wannan umarni ne, amma umarni na me? Mustahabbanci. Amma idan annabi ya aikata abu a aikace ba umarni yayi ba, to wannan abin ya kasu kashi biyu. Ko dai abin ya zanto ya maimaitu so da yawa, annabi na ta yin sa, kana ya fa'alu kaza, kaga ya sha bamban da abin da ya aikata so ɗaya ko so biyu, ko abin da adadin aikata shi a cikin rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam in zaka ba shi kaso cikin 100 ba zai wuce kaso 5 ko kaso 3 ko kaso 10 cikin 100 ba. A cikin aiki dai ba a iya fahimtar wajibci a aiki kaɗai tsantsa, sai a cikin mai umarni. Sannan a cikin aiki kaɗai ba a iya fahimtar mustahabbanci, dan akwai yiwuwar abin ya zanto mustahabbanci ne, akwai yiwuwar abin ya zanto wato ainihin jawazi yake nunawa halacci, akwai yiwuwar ya zanto ɗabi'a ce tashi ta annabi sallallahu alaihi wasallam, yana son yayi kaza ko ba zai kaza ba a aikace. To ƙarƙashin wannan ba a ɗaukan wajibci ko mustahabbanci. Da haka malamai kakkaf sun tace hadisai da suke magana akan rawani. Farko dai akwai hadisan da suke mawdu'ai ne, na ƙarya ne. Akwai hadisan da suke da'ifai ne. Akwai hadisan da zaka suna cewa duk wanda ya yi sallah raka'a biyu da rawani to tana daidai da raka'a 70 wadda babu rawani. Wannan da hadisai ne na ƙarya, ba su da asali cikin addini. Duk hadisin da ya zo annabi ya yi umarni cewa ku yi rawani, hadisi ne da'ifi, ba da asali. Amma an ga annabi ya yi rawani, to wannan akwai shi, hadisi ne sahihi, yayi amma bai yi umarni ai ba. Ko malamai suke cewa sunna ta rawani ta annabi ba sunna ce ta wajibi ko ta mustahabi ba, sunna ce jibilliya. Fi'il ne annabi ya yi shi bi muqtada aljibilla, a ɗabi'ance. Da haka ƙarƙashin wannan ba ka iya fahimto mustahabbanci ballantana wajibci. Idan mutum ya yi rawani bai yi laifi ba, idan mutum kuma bai yi rawani ba bai yi laifi ba. Idan mutum ya yi rawani saboda ya ji an ce annabi ya taɓa yi, ya ce ni ma bari in taɓa yi, bai yi laifi ba, kuma yana da ladan wannan niyyar, amma baya nuna fifikonsa akan wanda baya da rawani. Ina fata an fahimta. Kamar yanzu misali Anas dan Malik ya ce ina cin kabewa dan saboda mun je an gayyaci annabi cin abinci, na ga yana bibita duk inda kabewa take ɗauka shi, ni ma tun daga nan sai na je ina son cin kabewa. A yau sai wani ya ce cin kabewa mustahabi ne ko sunna ne, duk mu je mu sayo kabewa kullum mu ci a gida. Ba wanda zai ci haka. Annabi ya yi shi bi muqtadul jibilla. To haka rawani yake. Bambanci tsakanin wannan shine idan annabi ya yi abu da sunan wajibci sai mutum bai yi ba, akwai zunubi a kansa. Idan annabi ya yi abu da sunan mustahabbanci sai mutum bai yi ba, babu zunubi a kansa, amma ya yi hasaran lada. Idan annabi ya yi shi bi muqtadal jibilla sai mutum bai yi shi ba, babu wata hasara da yi ta lada, tunda ba a keɓanci wani lada ba dan shi rawani din karan kansa. Babu wani hadisi da nuna rawani a karan kansa yana da lada, babu shi. To wannan shine dalili, kuma shine rubuce-rubucen da malaman sunna suka yi. Da haka a yau dan na ga wani da rawani ba na ce masa komai, ni ma ina da su wajen kala uku a gida, wata rana in daura, wata rana in ki daura ba. Kamar waɗansu kuma sun taɓa tare na wata rana zan je mun bari wai ina sandarka, kaga kuma waɗansu wata ɗan rigima, wasu sai mutum ya riƙe sanda, shi dai ya tashi ya ga a garin su ana riƙe sanda, sai ɗauka ita ma sandar kuma rukuni da cikin rukunan huɗubar juma'a, sai mutum ya riƙe sanda. To kaga irin wannan daru har ina. To shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka riƙe sanda ne a lokacin nan ba a haka ba a gina masa mimbarinsa ba.
Yana yin huɗuba akan kututturen dabino sai yake riƙe sanda, amma tun daga lokacin da aka gina masa mimbarinsa kuma bai taɓa riƙe sanda ba. Kuma wannan shine halin da har ya bar duniya. To sai wani zo ya kalli wancan abu na farkon musulunci sai yake son dole shi za a yi aiki da shi. Shi yasa sai ga a waɗansu masallatan a waɗansu garuruka har na Ahlus sunna ba sanda din ma akwai safaya a masallaci an ajiye ta, ko da liman bai tawo da tashi a gida ba zai zo ya same ta ya dogara. Ayyuhan nas ina da haka. Ina ga dai abin yana buƙatar mu riƙa yin karatu na addini ko mu riƙa karanta sunna a aikace, zai taimaka mana matuƙa ƙwarai da gaske. Kuma malaman bid'a da kake ganin suna rawani, wace maka da rawanin da suke da sunna din? A siffar rawanin da annabi din yayi, yaya siffar rawanin take? Me ya bambanci tsakanin shi da nasu? Akwai bambanci, akwai bambanci mai yawan gaske. Yawanci malaman bid'a suna yin rawani ne na cika gari. Ka san koya idan mutum ya sa kaya ɗin nan da yawa a jirge ana zafi, to ya fi razani, kuma ya samu katon rawani din, kuma kayan su zanto irin rambatsau ɗin nan, irin road road shine birnin. Daga wannan koriya a ciki ga wata soci, ga wata bulu, ga wata aska katuwa, rabi yana jan kasa, ga kuma sharbi manya manya. To duk wannan wato suna yi ne don su razana wanda ba su yi karatun addini ba. Ka riƙa ganin wannan ba in ba zuwa da su lafiya ba to gari na iya kifewa. Babu kuma wani abu da za su iya ba, billahi lazi ba abin da za su iya. Inda wannan carbin na da tasiri da ya zuba ma numfashi, amma ba da wani tasirin komai. Idan na ga mutum da wannan tausayinsa nake ji, wallahi tallahi tausayinsa nake ji. Kawai ga wani na cikin wahala, shi ba sunna ba, kuma shi gashi cikin wahala, duk ya haɗa gumi shi kadai. Wa amma gane yake wannan da shi zai razana mutane. Duk wannan ba zai razana kowa ba sai wanda bai karanci sunna ba. Wanda ya karanci sunna ya waye, sunna ta wayar masa da kai, sai ya kare. Kawai ga wani bagidaje ya taho a cikin kazanta kuma yana so a ce shi wali ne. Kuma akwai bambanci tsakanin kazanta da walitaka, ko ba haka ba? Waliyai kuma sai su zama kazamai, me amfani kenan? Wali ya kamata ya fi kowa tsafta, ya fi kowa wayewa, ba gidajen mutum ba ne ba. Ya fi kowa fahimtar duniya, sai ya nisance ta akan ya fahimci gardinta dan saboda lahira. Amma wannan wanda yake bai san ta ma ballantana ya abin da ɗinta. Duk abin da baka san daɗin shi ba ka nisance shi, nisanta shi ba ya sa a baka lada. Amma abin da ka san kimarsa sai ka nisance shi, nisanta suke sa a yi mai. Wane yana da koshin lafiya, yana da mazakuta, yana da kuɗin da zai iya kira ya mace ya fasikanci da ita, yana da inda zai kai ta, sai ya nisanci wannan dan tsoron Allah. Wane ba ya da mazakuta sai ya nisanci mace, yana da lada? Ba ya da wani lada. Da yana da mazakuta yana ba san me zai ba, amma aka ce ga mace a ba ruwan mu, bayan kuma ba ya da mazakuta ne, to kaga wannan wace lada gare shi? Amma wanda yake da ƙarfin mazakuta ya nisanta, shine ya bari dan tsoron Allah kenan. To haka wanda ya san gardin duniya, ya san rayuwa, ya san daɗin kuɗi, amma ya kawar da kai, ya gintse, ya haƙura ɗan abin da Allah ya bashi, bai jefa kansa cikin haram ba, wannan shine wanda ya bar abu wanda yake na haramun dan Allah, shine yake da kima, shine yake da daraja. Ba sharadi ba ne ya zama malami, kila malami ne, kila ba malami ba ne, kila dan boko ne, kila dan Arabiya ne, kila kaza ne, kila mace ce, kila namiji ne. Akwai su da yawa waɗanda ka ce musu waliyan Allah ta hanyar halayyarsu da aqidarsu da tsantseninsu da duniya. Amma inda muke kuskuren sai muka ɗauka malanta ta takaita ne a cikin, wato kai walitaka ta takaita ne a cikin wa? A cikin malamai. Ba haka ba ne ba, ba haka ba ne ba. Da malamai da almajirai da ana iya samun waliyai a cikin su. Almajirai na iya zama waliyai, malaman su fi shi walitaka. Dan tsoron Allah din shine. Allah sa mu gane. Ina ga sai mu yi haƙuri akan haka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.